Auzu billahi samil alim, bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa na wannan majamu'a masu tarin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan malamanmu da manya-manyan waliyai da sha'irai da 'yan ƙananun almajirai irin mu, ina mana fatan alkhairi, alkhairin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya sada mu da shi. Kazalika sharrin da ke cikin wannan rana Allah Ubangiji ya tunkuɗe mana shi, albarkar sayyidi sadati, albarkacin annabi da alkur'ani. To masha Allah 'yan uwa, ga wani ibɗali na take yanke, in dai ka yi wannan na hayaƙi ne. Eh, in dai ka yi wannan ibɗali na hayaƙi ne, take yanke ne insha Allahu. Ga wanda yake kasuwa harkoki sun tsaya, ga wanda dai yake abubuwa gashi nan ko yana ganin ko akwai jifa a tattare da shi ko iska, gashi nan da sauransu, ko baki da dai sauransu dai insha Allahu. Ko kana aikin gwamnati ne, kana da masu munafukai a ƙasa, ko kuma dai gashi nan dai aka jefe ka, ko dai gashi nan dai da sauransu, ko kana neman aiki abu ya gagara, to cikin yardar Allah shi wannan za a iya amfani da shi cikin yardar Ubangiji. Allah Ubangiji ya sa mu dace cikin yardar Ubangiji. Da farko dai za a nemo ganyen tumfafiya ƙwaya 11. Eh, ganyen tumfafiya ƙwaya 11 za a nema cikin yardar Ubangiji. Na'am, za ka rubuta ajibu ya kudami hazihi izhabu ayati sharifati izhabu ila, sai ka sa sunanka nan, sai ka wuce fi siffati wa hay'ati wa misali wa hamulahu ismi wa ahuhu makani wa amarahu bi qalaya hajjati, sai ka sa buƙatunka a nan. Yauwa, idan ka sa buƙatunka a nan, yauwa, gida ne kake nema, aiki ne kake nema, a'a, abubuwa ne suka tsaya ma, taɓarɓarewar lamari, insha Allahu za ka yi ƙoƙarin wannan cikin yardar Ubangiji. Eh, kana neman aikin gwamnati ne ko kuma wani abu dai da sauransu da kuma abubuwa dai karya abunan dai cikin yardar Ubangiji sai ka yi wannan aikin. Eh, insha Allahu shi wannan aikin haka ake yi. Idan ka rubuta shi, ka rubuta sai ka bar ganyen ya bushe. Idan ya bushe, yauwa, idan ya gama bushewa sai a yi masa dakan hayaƙi. Idan an masa dakan hayaƙi, za ka nemi turaren karya sihiri. Akwai shi, shi ma haka ana sayar da shi turaren. Sai ka haɗa da shi ka cakuɗa, ka dinga yin hayaƙi. Ina mai tabbatar maka in dai kana yi ba za a yi kwana 3 ba cikin yardar Ubangiji za ka kai ka. Insha Allahu 'yan uwa, idan dai an yi wannan kamar yadda na gaya muku ba za a yi kwana 3 ba. Idan mutum jifan ka ma ya yi, wallahi zai karye. Idan mutum ko wani mugun aiki aka yi ma, in iska ne ma yake bibiyar ka, to billahil azimu ko kana neman aiki, to billahil azimu ka yi ƙoƙari ka haɗa wannan turaren ko ka sa a haɗa ma cikin yardar Ubangiji. Za a samu waraka alfarmar Sayyidi Sadati insha Allahu. Eh, kamar yadda muka gaya muku, izinin yin aiki da wannan babban laƙani shine ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa cikin yardar Ubangiji insha Allahu. Sannan 'yan uwa a yi ƙoƙari a dinga yin sharing ɗin wannan abu saboda al'umma annabi kowa ya ƙaru cikin yardar Ubangiji. Allah Ubangiji ya taimaka, Allah ya sa mu dace.